Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Gidan auren muna tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Suwaiba Abdullahi Sarki.
Sai kuma Malam Abdulkadir Ali Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina jin Suwaiba za ki koya min malam, shi ma zan daina ce faɗa sunansa, ya dinga faɗa da kansa. Ko ai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Ai Abokan aiki ake wa haka ko?
A'a, to kai ma ai ka zama abokin aiki.
Wallahi daɗiya abota 'yanci.
Yawwa, to ka gani ko?
Ya kamata to a 'yanta shi.
Eh, zan shi ma ya zama abokin aiki ba.
Ni abin da yasa nake jin tsoron a 'yanta ni, kina ban ruwa.
Shikenan.
Na ga ba kya ba Suwaiba. Kada ni ma in na zama abokin aiki a daina bani.
Ni lemo ake ba.
To ai albishirinka.
Ni lemo ake ba.
Ruwa bai damu Suwaiba ba, kai kuwa har faɗa kake yi a rediyo kan cewa yau ba a bani ruwa ba.
Amma yau ke kika faɗa.
Amma rannan kai ka faɗa.
Amma yau dai ni ban ce ba a ban
Rannan kai ka faɗa, shi isa ranan ma kuma ba hana ka ruwan nai ba, gajen haƙuri. kai.
Tunda ƙarya ba kyau, an ban ƙarami.
To eh, ai cewa ne gara in rage baka ruwan nan ka sha.
Lita ɗaya ƙarami ne?
To gashi nan ya kusa shanye shi.
Wallahi wannan
To malam, kaji ya shimfiɗa da na ita za mu gano yau.
Allah ya datar da mu.
Amin amin, halayyar aboki da aboki yawwa, da kuma dangin duka maza da mata.
Abokin zama ba. Kin san zan shimfiɗa jiya ai mun yi abu muka yi ta dariya bayan tashi. Wai an ce a dinga kula da shekaru da yanayin al'ummar da ake ciki. Mu bayan mun baffaɗi misalai a fuskan misali yadda wayan nan ta zama mana annoba. Kin san wannan chatin na waya ya yawa a auratayya. Sai ka ga akwai mijin da na sani wai in dai ya ga matarsa tana ta chatin da lamba ɗaya, to shikenan fa an shiga matsala. Ko waya ya ga tayi, in ya ɗauka ba wai duba da bai damu da wata wayar ba. Kawai zai je ya duba time ya ga sau nawa ana yin waya da wannan waya. In ya ga irin frequent call, irin kullum an yi sau uku, sau huɗu kullum, zai kwafi lambar, shikenan an shiga hayaniya.
Sai an yi magana da wannan.
To har muka ware misali yadda za mu yi wa kanmu uzuri da kuma yadda za mu taimaka wa abokan zamanmu, ta yadda ba za ka yi abin da za ka saka wa mutum zuciyarsa ta fara rawa zargi ya shiga ba, kuma ba za ka yi abin da kai kuma za ka tsananta masa ka wuce gona da iri ba, ta yadda ka ce bata isa ta yi chatting da kowa ba, bata isa ta yi komai ba, ga babarsu ma da kakarsu online. Ta yadda kuma muka ce sannan ko ba za ka ke kuma muka ce ba za ki buɗe ƙofa da zargi zai shiga ba. Muka ce namiji yana barin wannan antilami yana barin ciwo a zuciyarsa, wallahi sai ya girma sannan yake fito da shi. Irin ciwukan nan ne na zamani, laruran namiji kenan. Shi yasa nakan faɗa kafin mu zo kai, za mu zo kansu antilami, nakan ce duk sanda aka zo mai da magana ta aure ya samu matsala, ko idan aka zo mai da magana a aure 10, idan mace ta yi bayani, namiji ya yi bayani, to wallahi sai an yadda mace ce batta da gaskiya, saboda kuka za ta sa daga ƙarshe, saboda wasu maganganun da zai faɗa matar ba za ta taɓa sanin wane ya riƙe maganan nan a zuciyarsa ba.
Ta wuce, watakila an daɗe da yin.
Bai ma taɓa nuna mata ba. Ita kuma mace yanzu za ka yi sha yanzu ne magani yanzu, kana yin abu da bai mata ba take ke za ka gani. Shi yasa muka faɗa muka ce ki guji cusawa mijinki ko abokin zaman ki wa'annan ƙananan ƙananan abubuwan, tara su yake, sanda zai watso miki su sai sun gama nuna.
Ta fashe
Eh, da mu har muka ba da misalin yadda zaki zo kullum in zaki wa mijinki hira, ko da ta ƴan uwanki ne maza zaki ɗauka. Ai wane balanta zaki zaɓi wani guda ɗaya kullum, wane ai kai kaga wani ɗinki da wane yayi kyau, kai kaga kaza.
Ko wani abu.
Yanzu muka ce yanzu in kika ɗauka ke inda zai ce ƙanwarsa da dai yayyar babansa misali, ya ce ai yanzu wance ba kullum tare muke fita, in zan tafi gun aiki sai ta jira ni na biya na ɗauke ta na ajiye ta a makaranta. Ai wance ta yi ɗinki kala kaza, kin ga irin ɗinkin zan siyo miki a tamfaki irinsa. Za ki iya jurewa?
Ba ka da zance sai na wanci.
Ba ki da zance sai wance.
Saboda Allah.
To amma yanzu mata yanzu in kika ɗauka Ai sukan yi ko ba kullum.
A sosai ma, da akwai wani misali ma da nake so in baka. Akwai wanda ko da yaushe idan aka haɗu za ya ce ai mun haɗu da wance da wance, da mahaifiya ne da yarta, yana yawan ambatawa matarsa. Wani lokaci sai ya zo sai ya ce ai za a yi bikin yarinyar nan, wato yar matar.
Yar matar da take yake yawan bada labari.
Yawwa, yake yawan bada labarin ta. Faɗar furta matar sai ta ce a an kasa ka kenan.
Kin gani? To ko ya
Kin ga an kasa, ba dai ta taɓa furtawa ta ce shi abin yana damun ta, yawan ambatan da yake gashi dai mahaifiya ce da yarta, kuma mahaifiyar nan mai aure ce, amma ana magana
Ashe abin yana ranta.
Ita yana ranta ne ko yaushe.
To shi ma haka mazan, akwai lokacin da zaki samu namiji in ya samu space, in ya buɗe miki wuta yana faɗa, zai gaya miki sau kaza kina ban labarin wani, ke ƴan uwanki ba nan mata ne.
Namiji.
Yana faruwa ko ba faruwa?
A sosai yana faruwa.
Ke ƴan uwanki ba mata? Dan me kullum in kin tashi bayani wane yi kaza, wane yi kaza, wane yi kaza, zai ce ke to ƴan uwanki ba maza? Abin nan fato ya gama cunkushe shi. Duk bayanin da zaki masa a lokacin ko ji zai kamar kina caka zuciyarsa mashi.
Sai ranar ya amayar.
Shi yasa duk sanda namiji ya magana, shi ma wannan riba kafa ce mata mu ɗauka. Duk sanda namiji ya ce miki dan me kika kaza, ya gama tattaunawa a zuciyarsa. Wannan jawabin bayan taro ne.
Tara.
Wa ma tufi sudura akbar, abin da ya ɓoye bai gaya miki bayanin ka wanda ya faɗa.
Sosai.
Da ya ce ke wai ɗan uwanki ba mata, wallahi zuciyarsa mai yiwa ya gama cewa ke wace ballagaza ce, ke baki san mutuncin kanki ba, ke baki san kaza ba, amma sai ya ɗan rairayo, ya tankaɗo, ya bakato, ya ɗan ɗauko ƙarama.
Da abokin hulɗa. Kaɗo.
In kika matsa kika ce za ki ma bayani a wannan lokacin, rago za su iya biyo baya.
Sosai zai amayar da ragowar duka.
Shi ya saka ke shiru. Wa ma fi suduri akbar, wa ma tufi sudur akbar, abin da aka ɓoye a zuciyar nan ya fi girma wallahi. To shi ya saka kada dan mun ce a kula da yanayin da al'ummar da ake ciki kuma mu zirme, mu zama muna ta yin abubuwan da za mu dinga saka damuwa da shakka a zuciyar mutanenmu. Yanzu kamar wanda na bada misali a jiyan da ya ce wai matar shi in ta taɓa wayarta, wai in ta taɓa wayarsa Wai a bakin aurenta.
A bakin aurenta.
To tsakani da Allah baka sa mata guba ba a cikin zuciyarta.
Sosai.
Ma'aiki ya zo yana masallaci yana yin tahajjud, sai matan shi suka kai mishi, matan shi an ci Safiya ce, Nani Safiya, sai ta kai mishi ziyara ko watanta, sai ya fito ya rako ta irin farfajiya haka, sai ya gosu mutum biyu sun tawo haka za su wuce, suna hango shi sai suka juya, sai ya kwalla musu kira, ya je ya kirawo su. Da suka zo sai ya ce Safiya ce wannan, idan mun faɗi sunan daidai. Sai suka ce azanallahu wa ajarana, Allah ya kiyaye mu ya tseratar da mu, ya Rasulullahi ya za mu zarge ka? Sai ya ce zuciya ce, ba ku za ku yi ba.
Ba ta da kashi wallahi.
To kai matarka wace iriya ce? In ji yan wasa wasa suna taka ta gwal ce. In dai matar taka ba ta gwal ba ce, ka ce in kita taɓa waya a bakin aurenki.
Ko batun nan da zaka ga a shafukan sada zumunta ana yawan cewa kanar mace ta ɗau wayan mijinta albasa ce waye waye, waɗansu daban zaka ji suna fitowa. To dan me za a ce kar in ɗauka?
Ai
A lokacin an fara ana ta saka musu tunanin dan an ce kar in ɗauka, ai ni fa ya kamata in ɗauka.
Akwai wani shiri da muka yi, ina jin da kina Antilami ko kin san taken shirin ɗan ƙarami ne muka yi haka na rikodin wayar miji.
Miji.
Wallahi haka wata ta yi tambaya, a cikin tambayoyin da ta sai da ta yi wannan tambayar, ta ce wai me ya saka ko da yaushe sai a ce ka a taɓa wayar miji, wayar miji albasa ce, ba a cewa mazan su kar su saka abu mummuna a ciki, su bar wayar a taɓa. Wannan ma kan bama ne.
Sai ya saka ta sai ta
Wallahi sai ya saka da yawa, sai ya saka da yawa, ka saka musu zil da damuwar sai ya ga wannan menene wannan abu. Mu ɗauki misalin babanmu Annabi Adam, ai halin mu duk genetic ne ko? Allah a aljanna ya sa shi abu ɗaya ya ce kakka ci, wala ta qaraba hadhihi shajara. Wannan bishiyar aka ce ita kadai ce kakka kusanci ta, bishiya ce ɗaya fa. Yanzu ko Kano aka kawo ka aka ce ka je duk otal ka ci abinci, kakka taɓa bishiya, ai sai ma ka yi fushi duk bishiyin ka daina taɓa. A'a, me ruwanka da wani bishiya? Amma daga ƙarshe sai da ya afka wannan abin da aka hane shi. To tsananta wa matarka akan in kin taɓa wayata yaƙi ne. Wallahi al'azimi Antilami, akwai masu barin wayarsu a gidansu Wallahi za ta yi ni ba a taɓa ba. Saboda tun da ya auren ya saba wa matarsa da iyalinsa wayar ba kayan gabas ba ce.
Haka ne. Kuma wanda ake barin zaki ga matan hankalinsu baya
Ko an ganta za a kau da kai ma.
Baya kaiwa kanta na sosai.
Za a ce a ba komai.
Amma yanzu akwai wanda fa caji ba zai iya sa wayarsa caji a ɗakin matarsa ko gida ba.
A gida ba? Sai dai yana zaune a gurin.
Sai dai in yana zaunen da gashi gata kana halakar da su.
Ɗaya yayi wuf ya ɗauka.
Da ya ji kira ya tashi da gudu, wani har daga ban ɗaki ka fito da gudu za ka ji rauni. Ya za a yi baka za ka yi ta cusa ciwo a zuciyar matarka ba. Ya yau fa kana watsuwa ka mutu fa, wayar ta zama ta kayan gado.
Sosai.
Ƙarshe ma a raba yana hannunta, za ta ga komai, kuma Allah ya gani. Tabbas muna da sirrika na rayuwa. Ke ma ki girmama sirrin mijinki. Kai ki ce dan kin aure shi wai dole sai kin san komai.
Yawwa, abinda dai bai ce miki fa kawai kau da kai.
Ba ruwanki.
Ke ma zuciyarka ma wallahi ka rabu da ciwo.
Sai ka zauna lafiya, Wallahi.
Ka rabu da ciwo.
Amma yanzu ki kaddara yanzu yayi kawai ki ta zo, kun gama hira awa 2, kun fito za ki raka ta, ki ga mijinki ashe yana laɓa a bayan ɗaki yana saurara hira.
Tashin hankali.
Ah, ka ji an zo gurin ko?
Ai za ka fara tunani saboda akwai subutar baki.
Shi ne.
To shi ma yanzu wayar tasa ba mugun abu bane a ciki. Mai yiwuwa akwai subutocin bakin da ba zai so ki sani ba dan ki zauna lafiya.
Kawai.
Bai ɓoye wai dan kakki, wai dan ya cutar da ke bane, ƙauna ce.
Gaskiya.
Yanzu akwai wanda za a zo an tilani, za a faɗi baƙan magana a kanki ko mummunan magana, shi za a gayawa kuma na kusa da ke ne, amma zai ce dan Allah ka ku bari wancan ta, dan Allah ka ku saka mata damuwa da tashin hankali.
Ya girmama.
Shi zai je ta ƙoƙarin a warware abin. Sau nawa yanzu za a yi mutu, abokin aikinmu baban matar shi ta mutu, da aka yi masa waya shi ya sa ya ce ka a gaya mata. Ta baro daga nisan duniya ta to, baban matar tana nisan duniya, baba matar ta je dubo uwar, sai da ta baro tana hanya, ga hatsarin hanyoyin mu ga dare, uwar ta mutu. Aka yi min waya ya ce to kar ku gaya mata, sai da ta zo ya je ya ɗauko ta a mota, suka taho gida, yana zuwa ya ɗauki wayar ta ya gotar da layinta, ba kiran da zai shiga, sai da ta yi bacci ta huta ta tashi da safe, sannan aka gaya mata. Wani ya zo aka ce daga ciki yana ɗaya daga 'ya'yan sahabbai da suka yi albarka, ya dawo a gajiya ga damuwa ga komai daga kasuwa, ya zo matar ta yi abinci irin wanda take so, aka yi mata tausa, aka faranta mar, ya yi baccinsa suka yi kwanciyarsa. Sai da safe an yi karin kumallo sai take cewa wance ce ta kawo min ajiyar wani abu, wallahi abin nan da nake ado da shi kin ga ai kaga yana da kyau, amma nata ne ta bani ajiya, shine ta zo ta karba, wai ta zo ta ce za ta karba. Kakka ga rai da raina ya ɓaci ta ban haushi, yace dan baki da lissafi daga baki ajiya in an karɓa sai fushi. Ta ce to ɗan da Allah ya bamu ajiya ya mutu, Allah ya karɓi kayansa, ɗansa kenan. Sai ya ce to mun gode Allah, inna lillahi wa inna, saboda sigar da ta biyo ta gaya masa rashin da aka. Ashe dirkin ta gaya maka abu ba mugun hali ba ne, gaya maka shi da wani salon ne. Aka ce ɗan da suka samu kuma na baya sai ya fi ɗayan albarka. To ke ma kake ga dan mijinki ya ɓoye wani abu wai mugun abu yake nufi. Sakarcinsa ne yasa bai iya ɓoye wata dabara ba, ya ɓoye ta yadda abin zai miki ciwo. To wannan shine matashiyar da zamu faɗa. Abu na gaba wanda daga shi zamu karkare akan abubuwan lura gurin gina gidan aure shine akwai muka ce halayya da ɗabi'a ta abokin zama tare da danginsu. Akwai dangin da zaka je in ka je kai aure ka sani zan sha fama. Akwai dangin da in ka je kai aure ka sani kai ne da matarka. Wani abokinmu ya samu saɓani da matar, ya zo shi ba zai yadda ba, gidansu za ta tafi, sai ya kai ƙara. Na to zo kanka kai ƙarar, ban ce kakka kai ba. Ɗauki hannunka na dama, yatsu biyar ne, lissafin mutum biyar a dangin matarka da in ka je kuka tattauna za su fahimce ka, za su yi aiki da hankali, kuma suna ƙaunarta, kuma za su ba ku mafita. Mutum biyar da ka yadda da hankalinsu. Ya yi shuru, da ƙyar ya faɗi biyu. Na ce to ka yadda suna son matar, suna son ka? Sai ya shiru. Na ce to bari in baka labari.
Wannan labari ne ga nau ba jiyau ba. Wallahi an kai ƙaran mata gurin ƙanin mahaifinta. Ƙanin mahaifinta, mahaifin yana raye. Ƙanin mahaifin shine maɗaurin aurenta. Da aka kai ƙarar tata, shi ƙanin mahaifin sai da ya faɗi laifuka sun fi 5 bayan wanda mijin ya faɗa. Sai da ya faɗi laifukan yarinyar guda 5 bayan wanda mijin ya faɗa. Ai daman gurin uwarta wance ta koya. Daman ƴar wance in ban da ma Allah dai ya za a yi ta kaza. Ai haka shi kansa wanmu ma haƙuri yake da uwarta. Sai mijin ne ya kai so yake ma yanzu shi ya janye ƙarar, tunda shi ba so yake a kashe ma aure ba. Kawowa ya ai mata ɗan faɗan da za ta gyara su zauna lafiya. Amma daga faɗan laifi ɗaya kana ƙanin mahaifinta kuma ka faɗi 10 saboda kuma ƙiyayyarka da uwarta. Kin san dangin mu To da shi yasa na gaya masa na ce to sai kai la'akari da dangin matarka.
sosai.
Akwai wacce wallahi in ka sa ta yi yaji akan laifi ɗaya, wallahi in kuka je sulhu sai an warware laifi 10.
Ta tone tone.
Tone tone da danginta. Wani ma zai zo, wani ɗan kuli zai zo, wani wai kanin baba wata yarinya, kanin baba fa mace fa, kanin baba ba kanin baba fa. Wai zo wallahi da mun ni auren nan ba san sa nake ba. Yaron nan bai da mutunci, baya gaishe ni a hanya in ya gani.
Yana son ya
gayan bayan ludayi. Gayan bayan ludari, waye kai a cikin harkar auren? Miji da yake kankan da iyaye a gun haƙi, kai kuma ɗorin ɗosano wai gayan bayan ludayi. To akwai ƙofar da in ka buɗe in baka yi la'akari da dangin matarka ba, in ka buɗe ƙofar kamar bulo ɗaya za ka zare, wallahi sai ka ebo ƙasar da ta kai dutsen dala da goron dutse baka toshe wannan ƙofar ba. Kamar ashana ce, ya tsinke ɗaya in ka ƙulla ka jefa wani gurin sai an zo da motar kwana-kwana 10 ba ta kashe wutar ba. To shi ma haka buɗe ƙofa yake. So da haka kai la'akari da halin. Akwai wanda ya zo yana kuka dangin matarsa sai su shekara ba su zo gidan ba, ba a damu da ita ba. Na ce ka ji sakarai. Na ce da ka fahimci haka sai ka gode wa Allah.
Shi ne ai.
Me ruwanka da su zo da kansu zo. Amma akwai wanda dangin da ka san intimacy ɗinsu, irin alaƙarsu yana ɗaya daga binciken da mutum ya kamata ya kafin ya aure. Akan maza muka fara. Ka san intimacy su. Kullum ka zo kaga ƙanwar babarta a gidansu, kaga ƴaƴan ƙanwar babarta a gidansu, kaga ƴaƴan ƙanwar ko ma gidan ma gaba ɗaya irin family house. Yau ta zo ka ce za ka zo zance, ta ce mu haɗu a gidan wance yamma mun je. Ka je kuna cikin zance, ragowar su 6 su 7 sun leƙo kun gaisa, ai tare muke da su wance su wani. Ya isa ya baka hoton in kai aure a gidanka zai zama. In ka zo ka tarar da mutum 6 mutum 7 sai ka jawo shi.
Ya je gidan dangi ya ɗauko aiko zai rinka gani.
Saboda haka dole sai mun kula. Sannan akwai dangin da suna da intimacy, amma na suke sosai, wanda wallahi duk abin da suke kai ma ka sani. Ke mace ce misali ka zo aurenta, duk abin da ka sani, ta zo kuna hira inda aminci irin wannan na sakin jiki, ta ce ka ji wani hikima, baba mu fa naira 1 bata kashe a bikina ba. Haɗuwa ake da mu danginmu naira 5 naira 10 sai da aka haɗa kaza. Wani hoto take baka in kai aure?
Yawwa.
Saboda haka lokacin da kai aure kaga an ce za a taron family, zaka ce daman na sani, na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Wani ya ce in ba a rina ba ya saku. To duk inda ta ganka da shiwa zai raba ku sai Allah. To haka akwai irin wa'annan abubuwan. Ka je ka auro ɗan gidan ƴan boko, diyayyanta boko suke, ƙannanta boko suke, dukansu suna aiki. Ita kuma ka je ka ɗauko ta alabar 300 ka ce sai ta daina karatu. Ka je ka ɗauko ta ta yi law, ta je law school, ta je ba, ka zo ka ce kuma ba za ta, ka zo kuma wani mu'amala ta haɗa ku ko tana aiki, ka ce dan me za ta yi namiji waya, dan me namiji zai mata waya. Ta tafi kotu, ta tafi camba, mai cambar namiji ne. Gidansu duka 'yan boko ne. A'a, wani irin abu kake so kenan?
Wayayyu ne su, sun saba sa mayafi a kafaɗa, uwarta da ta haife ta a kafaɗa take sa mayafi. Ka zo amma kai over the night ka ce sai ta sa niƙabi, niƙabi ma da safar hannu da ta ƙafa. Ai ko da za ku je wannan gun sai ka sani da dabara za ni. Kuma in ta kamanta sai ka gode wa Allah, tunda za ta iya sawa tana shiga gidan haƙuwarta sai ta zage ta. Wani munafuncin kika ɗauko.
Yau kuma su wance haka
To sai ka lura kada ka mai da matarka ta zama ya suna wannan mujiya. Kawai don ta daidai da son zuciyarka.
Wanda na gani ya ce a gurin shi yar riyarsa kullum cikin hijabi, ko kullum ya ganta su ya ce mata, ke kullum cikin hijabi ko wari ba kya tunanin ki, saboda boko ya ratsa shi.
To kin ga in ka auro yar wannan,
yanzu inda zai samu mace mai irin wannan halin, ai ina ga tashin hankali.
In ka auro to yar wannan Antilami, kaga in kana da hankali zaka san ina da doguwar hanya da zan bi kafin na kai ga burina na ta shigan musulunci. Kai da kanka zaka yi kanka karatu, sai ka ga to rigimar ku ta ragu, sai ka ga gidan auren ku ya ginu a daɗi. Amma lokacin duk da ka ɗauka cewar wai ka mance daga ina ka auro ta, ka mance daga ina ka auro ta, ka mance me ɗabi'arta, ka mance me ɗabi'ar danginta, Antilami, to ni ya ta su ya za ka yi da ita? Wa'ancan dangin fa suna da tasiri ƙwarai da aniya a rayuwarta. Saboda haka maza mu fahimci dangin da muka yi aure da shi, zai taimake mu gurin yin tarbiyya a daɗin rai. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan mata yadda su ma za su lura da dangin da suka shiga. Su nasu ya fi haɗari, Tunda su dangin mace ƙwatowa kai daga gurinsu.
Ya fi haɗari.
Ko in ka so za ka iya ɗaukan mace, idan a ce misali ni ɗan Kano ne, zan iya zuwa Niger, zan iya zuwa ƙauyen Zaria, sai na auro ya. In na to da ita Kano, za ta iya shekara bata ga danginsu ba.
Ta zama bakanuwa.
Amma ke kuma mace ki sani wani dangin kika shiga. Mu'amalarki da dangin miji ya fi ƙud da ƙud akan mu'amalar mijinki da danginki. Miji in ya ga dama sai wata 2 bai kula kowa a dangi. Nan ko in ma baki sa ba kika samu fitinanniyar kanwan miji, duk hutu a gidanki za ta.
Sosai kuwa.
In ko uwarsa kuma Allah ya sa shekaru sun ja babu gurin zama, nan za ta dawo.
Haka ne to.
Saboda haka mu kiyaye. Wani satin sai mu tashi
a nan insha Allah za mu tashi.
To masu sauraro, za ku ci gaba da turo da tambayoyinku akan batun da muke tattauna akai akan lambar wayar mu 07035151376, 07035151376.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.